Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya ƙalubalanci kaf malaman Wahabiya, Salafiya, Izala da suke goyawa Dr. Idris Zubair Dutsen Tanshi baya a game da ɓatancin da ake zargin sa da yi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ƙalubalanci su ya ce idan sun isa su fito su zo a zauna muƙabala da su akan abubuwan da Dr. Idris ɗin Dutsen Tanshin yake faɗi, inda ya gayyace su muƙabala akan haka, duba da yacce a baya suka dinga fitowa suka dinga zuwa jihar Bauchi suna ƙoƙarin kare shi. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin wannan ƙalubalantar su da gayyatar su muƙabala da Imam Junaidu yayi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wai shin kuna tsammanin cewa wannan haɗa mana kanku da Allah ya yi a Bauchi ba ya haɗa mana ku bane domin mu yi janazan ku a yi ta ta ƙare? To magana ne ƙwaya ɗaya. Idan Idrisu ya nemi ku taimake shi daga tarkonmu, idan Idrisu ya nemi ku kawo masa ɗauki daga tarkonmu, kuma kun haɗa kanku kwanku da ƙwarƙwatanku, salafiyanku na ƙarya da ahalus sunnan ƙarya da izalawan da izalatu da duk wani irin firkanku da kuka rarraba kai, kun zo kun haɗu akan waɗannan mutane tsirari ƙwaya uku a Bauchi. To abu ɗaya ne, idan kun haifi ku ‘yan halak ne, idan da jini iyayyenku mata suka haife ku, to gobe idan Allah ya kai mu ku fito a yi muƙabala, daga muƙabala a yi mubahala. Qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal. Ku zo gobe idan Allah ya kai mu, akwai gidan TV kyauta da a haska ku, akwai gidajen rediyo kyauta da a saka ku live. Dan Allah dan Annabi, idan kun isa ba kun zo ku cece shi daga tarkon mu bane, gobe ku zo ku ta. Wallahi ba za ku iya ba. Idan kuma da ku iya, muna jiran ku gobe. Dama mu tun a lokacin da aka yi wannan mukabala ga Sheikh Abdul Fati, ga Sheikh Nasir, wallahi tallahi mun san ba za su yi ba. Mun san ba za su yi ba. Amma mu mun yi ne domin mu nuna musu buwayenmu, domin mu nuna musu buwayen manzan Allah, mu kuma nuna musu buwayen mu, kuma mu nuna musu cewa babu wani ɗan tsako ko ɗan barkwano da zai tada ƙayan baya ba mu take shi mun lanyace shi ba. Kwana uku yara ne ya kyamushe kamar tsohon biri sabila da annoban da muka jefa shi a ciki. Ku je ku kamo shi ku gani. Ya yamushe ne ya sa damuwa a ransa, ya kasan tsohon biri haka ya lalace. Wai me wai an ce za a yi mukabala da shi. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, batu ne na manzan Allah. Kuma wallahi, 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 in za a ci gaba da taɓa manzan Allah to wallahi ba zaman lafiya. Ba zaman lafiya. Wannan abin da kuma ku kuka yi ku ‘yan salafiya, kun tona ma kanku asiri. Kun nuna ba annabi bane a gabanku. Kun nuna duk wannan majan da kuke ce an yi a Kano da ku da sauransu maja ce lihajatin fi nafsi Yaquba qadaha, akwai damuwanku a zuciyanku. Wallahi ba annabi kuka kare ba. Wallahi ba annabi bane. Da mun tsammaci da akwai Allah a ranku, amma wannan kumumuwanku da haɗuwanku, manyanku da yaranku, masu furfura da masu baƙin gashi, wanda haƙori ya fara fitowa a bakinsu da wanda haƙwaransu suka zube, dukka sun haɗu sun taru. Wai akan me? Akan mun ce za mu ƙalubalance shi akan usulubin yanda ya faɗa wa manzon Allah wannan kalmomi wanda suke cike da su'ul adabi. Kuka haɗo ƙarfinku domin ku zo ku ga cewa wai za ku iya da mu. Ta ba za ku iya da mu ba. Mu muka muku ƙalubale. Shin da akwai lokacin da aka taɓa tara waɗannan gima-giman na shaiɗanunsu a wani guri a Najeriya? Kuna tsammanin me zai iya haɗa su?
Abinda dai haɗa su nasrun minallahi ne wa fatuhun qaribun da kuma jundun min junudillahi insha Allah. Ba alfahari muke yi ba, Allah ne yake ƙarfafa mu. Ƙarfin na Allah ne, ƙarfin na manzon Allah ne, ba ƙarfin wani ba ne. Saboda haka mun gode ma Allah, mun gode wa manzon Allah, kuma muna neman taimakon annabi. Allah ya ba mu albarkan annabi, ya taimake mu saboda annabi. Kyauta ma in ba saboda annabi da a ba mu ba, ba ma so. Kyauta in ba dan annabi da a ba mu ba, ba ma so. Ilaika wala arju siwaka fa in yakun siwaka manali ma qabiltu nawala. Daga kai ne muka taso kuma a gunka da mu sauka ya Rasulallahi. Kyautan da ba daga gunka ba, ba mu san kyautan. Kuma dan rufe magana na da kalmomi guda biyu. Izina, izina ya kamata ku ɗauki izina a nan. Izinan da ya kamata ku ɗauka shine yadda waɗannan mutanen Yahudawa ne, kamar Yahudu ne, duk yadda suke da saɓani a tsakaninsu, idan wani abu ya zo dangane da manzan Allah sai su haɗa kai. Ma ya waddu allazina kafaru min ahli kitabi walal mushrikina, to ba su ƙaunan wani alheri ya samu al'umman manzan Allah. Kwanan nan irin cin mutuncin da wannan kyamushashen birin ya yi ma gima-gimansu, cin mutunci ne wanda ba a taɓa buga shi a kaset ba tun da ake a duniya. ‘Yan wasan fim ma ba su taɓa buga wani fim da aka sayar da shi a kasuwa wanda aka yi fetsara mutunci da tijara irin waɗannan maganganun da yi ba. Amma yanzu sun rufa masa baya sabila da mene? Idan mun ƙwaya bayansa a kan wannan kare alfarman annabin, to mun musu tsaraicin da har da ba za su sake samun sutura ba. Saboda su aƙidansu ta wahabiya an gina ta ne akan a haramta tawassuli da annabi, a haramta tabarruki da annabi, a haramta neman agajin annabi, a mayar da annabi wani mutum kaman kowa da kowa, sannan kuma a nuna annabi baya da albarkan ma da za a nema. Akan haka suka gina aƙidarsu. Idan mun zo mun shaƙe wannan baubawan ƙazamin ƙidahumin, mun kai shi ƙarshe, mun masa kwano, to kaman mun shaƙo Ibnu Taymiyya ne daga kabari mun masa yankan batta. Kaman mun ɗauko waɗannan gima-giman waɗanda suka gina musu waɗannan aƙidin na rashin ganin girman martaban annabi, kamar mun ɗauko su ne mun saka su a sikeli mun musu tsaraici. Don haka su sun tare ne su kare Ibnu Taymiyya, ba su kare wannan tsigigin yamushashen birin da muka jefa shi a bala'in ba. Sun zo ne su kare Ibnu Taymiyya, su kare waɗannan shehunan nasu da suka ɗaura su akan waɗannan munanan aƙidu na rashin ganin girman manzon Allah. Mu kuma a haka ma mun gode ma Allah. Kuma muƙabala ba a ce an ɗaga ba. Har yanzu gwamnati bata ba mu sako a hannunmu na tabbacin an ɗaga muƙabala ba. Kaman yadda ta aiko mana tabbacin za a yi muƙabala, za mu titsiye shi, mu datse shi, mu giciye shi. To har yanzu bata turo mana da cewa an mun ga takardu dai.
Shi ma yanzu na ga fito ya ce su ma
Yawwa, sun ce sun janye.
Ba su masa adalci ba.
Bangare guda biyu da suka ce sun ce sun janye. Amma mu kiran da muke musu shine, tunda kun ce kun janye, kun haɗa kai da su, kun haɗa kai da shi kenan ko? Kun yarda da wannan abin da yake nan ko? To dan Allah a daren nan muna son ku yi mitin. Kada ku bari gobe ba a yi zaman nan ba. Kada ku bari gobe ba a yi zaman nan ba. Gobe idan Allah ya kai mu, idan kun kai ku 100, ku zo ku jeru ku yi zaman dirshan. Na rantse da la ilaha illallah. Wallahi Malam Abul Fatihi, Sheikh Abul Fatihi, shi kadai, shi kadai, shi kadai, wallahi babu wanda zai iya karar da kalmomin da suke bakinsa, ba wanda ya isa ya karar da hujjojin da suke kansa. Ballantana ka hada da waɗanda kai da kanka ka riga da ka san ba za ka kai labari ba. Saboda haka kamar yadda kuka zo, to idan dai ba ku zo gobe mun yi wannan zaman da ku ba, to la marhaban bigadin wala ahlan bihi. Kuma waddan ya kuluha makanal ismidi.
Idan kuwa gobe kun zo mun yi wannan zaman, to kun nuna mana ku 'yan halak ne, kun nuna mana ku mutane ne. Kuma wannan zaman da da a yi na gobe, idan ma misali gwamnati ta ce ta ɗaga, to muna son a mayar da zaman tsakaninmu da mu da ku, mu nemi security da za su ba da tsaro, kuma za mu roƙi gwamnati ta ba da wannan security, ko da ba a ƙarƙashin gwamnati ba, mu zo mu ba a dabdale ta, a yi ta ta ƙare, al'umma su huta. Wannan shine sako na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi kenan aka saurara yayin da ya kalubalanci malaman Wahabiya Salafiya Izala, inda ya gayyace su muƙabala su zo a zauna a game da a yayin da suke ci gaba da bawa Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya, inda an je ce Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya fito ya tabbatar da cewa zaman da za a yi da su a nan za su gane cewa ba sa kan gaskiya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.